Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Maza Zalla. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke zakulo muku maudu'ai da kuma batutuwa da suka shafi maza zalla domin tattaunawa a cikin wannan zaure ta hanyar gayyato muku baƙin da za mu tattauna da su akan maudu'in da muka zakulo muku. To da a yau ma da yardar Allah mun zakulo muku wani maudu'i da ke bayyana cewa wato maza na shan gara su jefa mata cikin garari. Akan wannan maudu'i ne za mu tattauna da bakon da muka gayyato muku a cikin wannan zaure a daidai wannan lokaci. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar shirin a kowane mako a daidai wannan lokaci. Malam Abba, barka da kasancewa da mu a matsayin bakon da muka gayyato a cikin wannan shiri na Maza Zalla.
Barka da warhaka, Malam Saifullahi.
Na'am. Malam Abba A. Hassan, wanda aka fi sani da Comrade, da shi ne za mu tattauna a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan zaure. Amma kafin mu shiga cikin maudu'in namu gadan-gadan, masu kallo da sauraron mu, a dakace mu. To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa. Yanzu kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. A Malam Abba, a karo na biyu barkamu da kasancewa da kai a cikin wannan zaure.
Barka da warhaka, Malam Saifullahi.
Na'am. To Malam Abba, daga cin maudu'in namu da muka yi tsokaci a kai, a kasancewa akwai batutuwa da dama da ya kamata mu tattauna akan wannan maudu'i na cewa maza na shan gara su jefa mata cikin garari. Malam Abba, me yasa sau da yawa idan mutum ya auri yarinya ko yaro ya auri yarinya za a kai ta da abin nan da ake kira da gara, kayan abinci masu tarin yawa, wanda a wannan lokacin idan aka kai yarinya da shi tsawon lokaci za ka ga shiru tsakanin yaro da yarinya, suna zaune a ɗakinsu ba tare da wata tarzoma ba, ba tare da wani tashin hankali ba. Tsawon lokacin nan ko da ta mai laifi, idan wannan garar tana nan ba za ka ga ya tanka ba, sai dai ma ya bi wasu hanyoyin da zai ga cewa ya shawo kanta sun ci gaba da zama lafiya saboda wannan shimin kayayyaki da aka kawo na gara. Me yasa in wannan garar ta ƙare ake samun cewa an shiga wata hayaniya, wani lokacin ma ta kai ga misali ita yarinyar ta yi yaji ko kuma shi angon ya kai ga yi mata faɗa ko kuma wani lokacin ma har da duka? Me za ka ce dangane da wannan batu?
To alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Saifullahi.
Amin Alaikum assalam wa rahmatullahi malam.
So wannan batu, Malam Saifullahi, batu ne wanda yake da girma, wanda kuma so da dama mutane suna ɗaukan shi ƙaramin abu, musamman matashi. Idan ya yi aure a wannan lokacin zai shiga abin ne, to ba kowa yake hangen nesa ya hango abin da yake gaban shi, wata rayuwa ce wanda ta samarintaka da kuma ta magidanci. To daga nan zuwa nan. So amma sai ka ga wani ya ɗauki abin kamar wani rayuwa ne ɗan ƙanƙani na wani lokaci wanda za a ɗan ji daɗi da sauransu. Shi sa da dama za ka kalli ango baya shakkun ya kashe ko da ko nawa ne kuwa tsakaninsa da amaryarsa a wannan lokacin. So amma aka ɗan ɗauki wannan lokaci, wannan garan nan in ta zo ƙarewa, to in an yi sa'a an samu miji wanda yake da hangen nesa cewa wannan rayuwa fa rayuwa ne na dindindin, kuma ni yanzu magidanci ne, ba zan fa koma saurayi ba ko kuma in koma me ake cewa goro, ko tun da kai aure yanzu ka rabu ka koma goro. To ka ga in dai ka ɗauki wannan rayuwan sai ka fara saving ɗin wani abubuwa a gefe. To in dai kana wannan saving ɗin kuma, wannan shawara ne ga magidanta da kuma sabon aure.
Ko ka ce shawara ce ga ku maza kenan.
Ga mu mazaje.
Na'am.
Na'am, haka ne, Malam Saifullahi. To wannan abu ne wanda yake da girma gaskiya, kuma angwaye su sani gaskiya rayuwar aure ya wuce wasa. Domin a yanzu ka zamanto akwai wani a ƙarƙashin ka kana leading nashi, za ka ce yayi yayi, ya bari ya bari. To ya kamata ka san cewa yaya kai ma za ka yi.
So ka ga wannan lokacin idan gara ya ƙare, sai ka ga wani in ya ɗan haɗa kuɗin da zai je kuma a sake siyo wani. In ya tafi misali da kuɗin, sai ya je a masa wani lissafin da sai ka ga gumi ya karyo masa, ya samu guri ya zauna. To ka gani, Malam Saifullahi. So idan daman baka yi wa abin shiri ba, sai ka ga daga nan daga an ɗan taɓo ka, sai ka ga ka haura sama. Sai ka fara tunanin, kai, ni zan koma ma in fara zamana ni kaɗai, in ya so in sake sabon shiri. To Malam Saifullahi, duk shirin da za ka yi dai, rayuwa ce wacce ka riga ka canja ta. To dole ne ka tsaya ka yi tunani da kai da matarka, ku yi lissafi, ka tsaya ka san cewa nawa muke ci a wuni da garan namu da ɗan abin da nake shigowa da shi, nawa muke ci, to muna kashe kaza. To ka fara saving ɗin wannan kuɗin irinsa a gefe.
Na'am. To amma Malam Abba, wanda aka fi sani da Comrade, ba ka ganin cewa ana ta ɗora waɗannan zarge-zarge na yawan taɓarɓarewar aure da saki da cin zarafin mata da ake samu, mazaje, ku mazaje kuna yi, akan ku dai maza alhakin ake ɗora shi akan kashi 90% an fi ɗora shi akan ku? Ya wannan batu, kai ma ka yarda da hakan?
Eh to, a gaskiya shi in aka ce batu na kamar batu na rigima ko kuma batu na ɗan taso da matsaloli, aka ce fa duk inda ka ga an mare ka musu to ne ta ɓace ma. Wannan matan in ta ga dama, duk yanda ka so ka tunzura ta, tana iya ta yi shiru. Kai da kanka za ka san me ya kamata ka yi, kuma ka fitowa da kanka mafita, ko kuma ka yi shawari da waɗanda suke da auren sun daɗe a ciki su gaya ma mafita. Matuƙar in ba haka kai ba, in ka ce wai za ka tunzura ta, ka tunzura kanka, ku rabu. To lalle in dai mace tana son ka, har ga Allah za ta iya haƙuri da duk wasu maganganu da za ka gaya mata. In ta yi shiru ta rabu da kai, ai faɗa mutum aka ce faɗa bai yiwuwa ka yi shi kai kaɗai, dole sai wanda in an taya ka. To ina ganin idan ma hakan ya faru da wasu ma'aurata, to shawaran da zan ba su shine ita in ta fahimci mijinta lokacin da ya tunzura.
Malam Abba, kafin mu je ga shawarar, Tambaya ta shine, ka yarda da cewa laifinku ne ku maza wajen taɓarɓarewar aure da kuma yawan sake-sake da ma faɗa da ake samu tsakanin ma'aurata ɗin?
Na'am. Eh, gaskiya ba zan ce 100% ba. Abin da ya sa kuma ba zan ce 100% mazaje suke kawo taɓarɓarewa da rigingimu da sauransu ba. So mata ma suna da nasu kaso, kuma maza ma suna da nasu. So ka ga a wannan lokacin kowa ya kamata ya san condition nashi, ya san meye matsayinsa. Idan mace ta san matsayinta, ba za ta ƙetare matsayinta ba. Namiji ya san matsayin shi, ba zai ƙetare matsayin shi ba. So ina ganin zai kawo maslaha tsakanin ma'aurata.
To amma Malam Abba, ba ka ganin cewa ku dai mazan dai ku ne dai kuke ƙin ɗora matan akan tafarkin da ya dace na cewa ga kamar iya gurbin da ya kamata su tsaya, kuma ga iya gurbin da ya kamata a ce kar su je, a matsayinku na ku ne sama da su kuma umarninku suke karɓa, wanda hakan shi zai sa ba a samu wata matsala ta taso tsakaninku da ku matan ba?
Eh to, gaskiya mazaje fa kamar yadda kake ga mata sun kasu kala kala daban daban, haka mazaje ma suka kasu kala kala daban daban. So ni ina ganin in dai har namiji yana tare da mace, to ya kamata ya san shi ne shugaba a gida. Ya san cewa duk wani abin da za a yi wannan gidan, ya sani a ƙarƙashinsa yake. So bai kamata a ce abin da bai kai na faɗa na tada hankali ya zo ya hau mutum. Farko ma ka fara tambaya, me yasa kaza ya faru, me yasa kaza ya faru? Wanda in za ku dinga yi junanku adalci, to insha Allahu za a samu zamantakewa mai kyau.
To Malam Abba, misali akwai wata kalma da yawancin mata kan furta ta akan maza, ko in ce akan ku maza. Wato suna cewa namiji ba ɗan goyo ba ne yayin da namiji ya yi wani butulci ko ya yi musu wani laifin da a baya su kuma sun mai halacci. Ya ka ɗauki wannan magana, shin gaskiya ne ko yaya abin yake?
To Malam Saifullahi, ka kawo babbar magana.
Na'am.
Domin wannan kusan magana ce wacce ta zama ruwan dare a bakin mata.
Na'am.
Har ma za ka ji a social media ana wannan magana, namiji ba ɗan goyo ba ne. To duk inda ka zagaya fa, duk inda ka shiga, musamman mu a arewaci, za ka samu mazan nan dai su ne dai.
Su ne dai shugabanni akan matan, kuma suna iya ƙoƙarinsu. Duk inda ka ga namiji ya faɗa wani yanayi, za ka samu wallahi zai ce ma a da kafin yi aure za ka samu yana ɗan da sauransu, yanzu kuma ɗawainiya ta zo ta ɗan yi close nashi. So amma kai tsaye in ka gama wani abin ka zo gida aka ce ma kai ba ɗan goyo ba ne, musamman wani abu ne ya haɗo ku, sai ka ji abin bai ma daɗi ba. To ka ga a wannan lokacin sai ka ga an haura. Kuma alhalin namiji, inda mace za ta tsaya ta yi adalci kuma shi ma namiji ya adalci, bai kamata wannan furucin ana furta shi ba.
To amma Malam Abba, ai kamar sakacin ku ne ganin cewa tafarkin da ka ɗora yarinya shi take tasowa da shi. Saboda ana samun mafiya lokaci ka ga kafin a yi aure ka reni yarinya da wata rayuwa ta ƙarya. Bayan in aka yi aure kuma ba ka da wannan abin da kake nuna mata kafin ka aure ta. Bayan an yi auren kuma sai ta zo gida ba ta tadda wannan abun ba. Ba ka ganin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke musabbaba waɗannan tashe-tashen hankula da kuma yawan taɓarɓarewar aure da ake samu tsakanin su ku mata, ku maza da su kuma mata?
Na'am. So a gaskiya irin wannan abu ko kuma ce wannan batu ba za ka ce wai gabaki ɗaya ɓangaren namiji ba ne kaɗai. Ya kamata a ce an yi daidaito.
To amma mafi yawa su waye suka fi rinjaye?
To mafi yawa gaskiya ya danganta da location da inda kuke da kuma yanayin zamantakewa.
To amma dai ai ka san a arewacin Najeriya, ban sani ba, maybe a arewacin Najeriya aka fi samun yawaitar irin waɗannan abubuwan, kuma an fi samun su a ku maza. Ba ka ganin cewa mata suna sadaukarwa, suna yin idan kamar yadda ka faɗa a baya, idan mace tana son ka za ta iya yin komai a kanka kuma ta zauna da kai. Kai za ta ka iya rasa wani sassa na jikinka idan mace tana son ka ta zauna da kai kuma ta ci gaba da yi ma biyayya kuma ta ci gaba da yi ma ɗawainiya, kuma kuna zaman aure kuna jin daɗin juna. Ba ka ganin cewa bai kamata a yi wa mata irin waɗannan sakayyar da ake musu a halin yanzu da ake tafiya ba?
So a gaskiya Malam Saifullahi, wannan batu batu ne wanda a yanzu in ka duba kamar yadda ka ce arewa, to gaskiya batu ne wanda ko ina ka zaga za ka ji akwai ire-iren wayannan abubuwan. Ka ga mace lokacin da ake soyayya kafin a zo gida, kowa na yi wa kowa daɗin baki. Kuma kowa na so ya kwantarwa da wani hankali. Kuma za ka samu an zo gida sai ka ga abin ba haka ba ne. To ka ga kai namiji tunda kai ne shugaba da aka zo gida, kamata ya kuma ka ci gaba da abin da kake domin kai ma biyayya a kai. Amma sai ka samu wani namijin, ba duka ba, sai ka samu soyayya da ya nuna mace a waje, idan ta zo gida to yanzu ta riga ta kamu. Ma'ana ta shigo tarko yanzu, bayan yanzu ya ga dama ya ce "I love you", ya ga dama ya shiru. Ka gani ko?
Na'am. To Malam Abba, kasancewar ita garan nan al'ada ce ba addini ba.
Na'am.
Kamar me yasa wai ita wannan gara sai ta ƙare ake samun duk wani tashin hankali da ake samun tsakanin maza da mata a zamantakewa ta aure?
Eh to ka san dama a koda yaushe fa aka ce wai mutum mai jin yunwa shi yake fushi ko? To ai hakan ne take faruwa a wannan wurin. A lokacin da ake da wannan garan za ka samu mutum ya shigo gida komai lafiya lafiya, domin ɗan cefanen da zai yi kaɗan dama already ga wani a ƙasa. To ka ga wannan lokacin yana ganin babu wata maslaha a gare shi da a ce ya tada wani hankali. To amma daga lokacin da wannan garar ta ƙare, to a wannan lokacin zai fahimci menene rayuwar aure. Kuma so da dama yanzu matasa gaskiya ya kamata a ce mu matasa ya kamata a ce mu shiga taitayin mu, musamman irin wannan rayuwar da muke. Kada ka yadda ka ɗora wa kanka ko kuma zuciyanka kan ce wannan garan da ya zo fa ba wani abu ne na dindindin. Duk yawansa zai ƙare. To ka ga ya kamata tun wuri ma ka san da wannan. So amma wasu ba sa fahimtar haka sai in ya ƙare ɗin. To ka ga daga nan in ya ƙare kuma sai a shiga wani yanayi. Wai ya zubillah, Allah ya kiyaye, za ka ga wani an zo an rabu, rabuwan ma sai ka ga ba daɗi. Wani kuma daga baya a zo a ɗan yi settling.
Na'am. To Malam Abba, kenan maganganun da mata suke yi akan cewa ku ne dai kuke da kashi mai tsoka akan taɓarɓarewar da kuma kawo matsalar ko ƙarshen aure kenan ta tabbata a wannan misali da ka bayar.
Eh to misalin nan da na bayar fa Ba wai na ce gaba ɗaya mazaje ba ne. Wasu ne daga cikinmu suke ɗora rayuwansu akan wannan abun. Kuma daga ɗazu da baya ai na ba da shawara. Na ce matuƙar ka yi shawarwari da wayanda suka yi auren suka san yau da gobe. In kuma kai ma kana da tunaninka, sai ka tsaya ka buga lissafi nawa muke ci a yau a wuni. To sai kana saving ɗin wayannan kuɗaɗen. To insha Allahu sai dai ka dinga topping ɗin kayan abincinka. So amma in dai ka saki jiki, to lokacin da za a zo a ce ma mai gida cefane, sai ka gaba ɗaya hankalinka ya tashi, musamman in ka je bakin shago ka ji price da sauransu.
Na'am. To kenan Malam Abba, za a iya cewa ku maza ba kwa shiri kafin ku yi aure, kawai kuna yin shi ne saboda kwaɗayin wannan garar da za a ba kawo muku na ɗan wani lokaci, in kuma ta ƙare shi kenan sai ku raba gari da su maza ɗin, da su mata ɗin, ku je kuma ku fara ko kuma ku ci gaba da rayuwarku da kuka fara a baya, bayan da cewa kamar kun lalata wa yarinya rayuwarta wadda a da tana da ikon shiga ko ina kuma kowa ya ganta zai nuna yana son ta, yanzu kuma ta dawo tana da rabin kima akan kimarta da take a da kenan.
To, ka yi wani batu, na so in yi magana a kansa, kuma sai ga wani batun da ka faro daga farko wanda shi ma yana da mahimmanci.
To za ka iya komawa na wancan sai ka ƙara ɗorawa akan wannan.
To ka ga kamar yadda ka ce laifin gaba ɗaya yana kan maza, cewan idan gara ta ƙare sai ka ga rigima ta tashi da sauransu. To a gaskiya ni ina ganin shi gara al'ada ce, ba wajibi ba ne. So ka ga bai kamata mutum ka san me ka yi kuma ka zo ka riƙe al'ada a matsayin ka ɗora rayuwanka akan al'ada ba. Saboda ita al'ada ma ba wajibi ba ne. Ana yi ne saboda maslahar rayuwa da kuma ka ɗan jigata wajen kai wannan, kai wannan ɗawainiya, sai a ɗan Tallafa ma saboda kai ma daga nan ka ɗora.
sai a ɗan tallafa ma.
To ka ga duk namijin da bai fahimci wannan daga gaba ya ɗora ba, to ka ga ai shi ma ya kamata a shi sa a wasu wuraren fa bai yiwuwa haka kawai kai tsaye ka je kai aure. Sai ka ɗan yi lesson. Saboda zamantakewan nan yana da lesson ɗin nan, ko da lura, ko da a ce ba ka yi lesson na aure a makarantu, ko da maƙocinka, abokinka wanda ya ne, wallahi in ya ma lesson ana ƙaruwa da shi sosai.
To Malam Abba, muna tattaunawa akan wannan maudu'i mai tarin yawa. Za mu je hutun rabin lokaci a daidai wannan lokaci saboda yanayi na lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. Masu kallo da sauraron mu, tattaunawa kenan da muke yi da Malam, ko in ce Comrade Abba A. Hassan, wanda muke tattaunawa akan maudu'in nan namu mai wanda yake bayyana cewa maza na shan gara kuma su jefa mata cikin garari. Wannan ya biyo bayan wato dalilai da dama da suka bayyana ƙarara cewa idan wannan gara aka ɗauka aka kai yarinya da ita, kasancewar tallafawa ne ko in ce al'ada ce da ake yi domin tallafawa shi namiji biyo bayan wahalhalun da ya sha kafin ya yi auren kuma da bayan auren, domin ya tura zuwa kaɗan, zuwa gaba kaɗan, daga nan kuma sai ya ɗora a kan tanadin da ya yi da kuma ƙudurin da ya yi na zaman aure tare da matar da ya aura. A daidai wannan gaba za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
To barkamu da dawowa, yanzu kuma shirin Maza Zalla zai ɗora inda muke tattaunawa da wato Malam Abba A. Hassan wanda aka fi sani da Comrade, kuma muna tattaunawa ne akan maudu'in nan namu wanda yake bayyana cewa maza na shan gara kuma su jefa mata cikin garari. Malam Abba, barkamu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Mun koro muna tattaunawa kuma mun je hutun rabin lokaci kamar yadda muka alƙawarta wa masu kallo da sauraron mu cewa idan muka dawo za mu ɗora. Shin Malam Abba, dalilin da ya sa muka ɗauko wannan maudu'i shine Sau da dama maza na ganin cewa suna yi wa mata alfarma, inda suke kafa hujja da cewa ai matan ma sun yawa, yanzu za ka iya auren wannan ka sake ta ka haka dai irin waɗannan batutuwa ana jin su a bakin su maza ɗin suna bayyana irin waɗannan abu, ko kuma in ce a bakin ku ko maza kuna bayyana irin waɗannan abubuwa. Ba ka ganin cewa idan kuka ci gaba da irin waɗannan tunane-tunanen ba yadda za a yi a samu zamantakewa ta aure yadda ya kamata, kuma a samu cimma burin da aka sa a aure ko kuma a kan aure kamar yadda aka yi nuni a hadisai da kuma Ƙur'ani?
Sosai ma. Barka da dawowa kuma barkanmu da warhaka Malam Saifullahi. So a gaskiya ni ina ganin kaman yadda mazaje ke cewa wai su mata ga su nan akan layi ko kuma ga su nan za ka iya ɗauka ka saka kuma gobe jibi kan fitar. To wannan maganganu ba ka sani Malam Saifullahi, mata ma suna yin shi. Cewan maganganu ne wanda tsakanin maza da mata kowa na jifan kowa. Kuma bai kamata a ce a irin wannan lokaci da ake wani yanayi ba, wanda kuma duk inda namiji yake za ka gani dai kansa hankalinsa akan macen yake. Macen ma kuma haka, kuma a ce ana jifan juna. Kaga
Amma fa mafi akasari an fi zargin ku ku maza da yin waɗannan kalaman, ba a san mata da yin su ba.
To ka san da yake dukkanmu maza ne, kuma wasu bayanai na maza za ka fi yawan ji. So amma mata ma su ma suna da nasu. Cewan to a rabun mana abu mun ina fita zan je in ƙara shiga gidan wani.
To wannan ai bayan ta shiga ne ta samu matsala da kai take faɗa, ba kafin ta aure ka take irin waɗannan maganganun ba Malam Abba.
To Malam Saifullahi, kuma sannan shi namiji shi shugaba ne. Ya kamata a ce yana danna wasu maganganu na mata.
Na'am.
Domin in ba kana daddannewa ba a ko da yaushe ma za ka dinga zama cikin fushi. Amma idan ka koyi danna magana, to babbar magana ma ta zo sai ka danne ta, an jima a ga kana dariya. Kuma abin in ya bi jikinka shi kenan ka huta.
Na'am. Malam Abba, akwai magana da ka yi kafin mu je hutun rabin lokaci na cewa ya kamata maza suna zuwa wajen darasi kan zamantakewa ta aure. Mu duba mu gani, a yarinya idan za a mata aure ana kai ta wajen danginta na uwa da na uba, kawu da gwaggwanta da sauran baya ga iyayenta waɗanda suka haife ta da sauran yayu da ana zaunar da ita a mata huɗuba cewa kaza kaza ki bi mijinki, karki kaza, karki kaza.
Sosai ma.
Zamantakewa ta aure in kika duba a zama ne na har abada, an fi son ko ke ki mutu ko shi ya mutu ya barki.
Sosai ma.
Wannan shine ribar zaman aure.
Sosai ma.
Me yasa ku maza ba a zaunar da ku ana muku irin waɗannan kalamai ko kuma in ce irin waɗannan darussa domin a samu dai zamantakewa ta yi cimma burin da ake so a cimma na zamantakewa ta aure? Ba ka ganin yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake jawowa ana samun matsalolin da ake samowa a tsakaninku ku maza da mata a zamantakewa ta auren?
So Malam Saifullahi, musamman a wannan zamanin da muke ciki na hidindimun rayuwa. Musamman kuma idan namiji yana ƙoƙarin lokacin aurensa ya gabato. Akwai wasu abubuwa da dama ana losing ɗinsu. Ita kuma mace ka san kullum a gida take, a kusa da dangi take. Wani kuma wallahi auren ma za ka samu sai ya rage saura wata ɗaya, wani sati biyu, wani sati ɗaya ma kafin ya zo gari. Saboda an je can ana ta fafutukan nema. So ka ga ita za ta fi samun wannan darasin. So amma shi ma ba zai ƙasa a gwiwa ba, domin shi darasin ai ba wani ba ne, wani abu ba ne na tsawon lokaci ba. Kwana ɗaya, biyu, uku za a zauna amma bayani, ma'ana ba a gaya ma topic ɗin abun. To ka ga daga nan in sha Allahu kuma zuwa wani lokaci in ka ga wani abu ya ɗan toshe ma ko ya rufe ma ido ne, sai ka ɗan samu wani ka ce to ni fa wannan abun me ya kamata in yi ne. To su karan kansu mata fa duk wannan huɗubobin da ake musu a gida. Idan suka zo aka fara wannan zamantakewan auren, ita ma fa za ka ga kamar ma bata ɗauko komai ba.
Amma ba ku ne kuke sawa ba ta ɗauko ba. Idan ta ɗauka ta zo ta tadda rashin adalci, ta yaya za a yi ta ci gaba da yin waɗancan abubuwan da take, tunda kai ne ka koya mata ga irin halayen da kake mata? Dole kai ma fa za ta koya a gurin ka Malam Abba, idan adalci dai muke nema.
To Malam Saifullahi, ka san su maza a wani lokacin suna ganin kamar su ne shuwagabanni aka ce ko? Suna ganin kamar suna da ƙarfi akan mata. Kuma abun ba haka ba ne. Ita mace da kake ganinta Allah ya yi ta ne kamar rabin mutum take.
Hankalinka da nata akwai difference. To ya kamata a ce duk wani abin da za ta yi, kuma kai ne shugaba, ya kamata ka zamanto kana leading ne, ba wai kana tension ba. Duk wanda yake shugabanci ba a san shi da fushi ba. Ya kamata ya zama mai haƙuri a gidan shi. Kuma aure gaskiya an ba haƙuri ba zai lasting ba, ba zai daɗe ba.
Na. To masu kallo da sauraron mu, tattaunawa kenan da ke gudana a daidai wannan lokaci a halin yanzu, wanda saboda yanayi na lokaci a nan ne za mu gimtse shirin na Maza Zalla, inda muke tattaunawa da Malam Abba A. Hassan, wanda aka fi sani da Comrade, akan maudu'in nan na cewa wato maza na shan gara su jefa mata cikin garari. A daidai wannan lokaci kuma a daidai wannan rana ne za mu dakata a cikin wannan shiri. A madadin ɗaukacin abokan aiki da ke tallafawa a koda yaushe shirin ya zo muku ba tare da tangarɗa ba, musamman ma Zainuddin Abdulrazak, sai kuma babban bakon namu wato Abba A. Hassan, wanda aka fi sani da Comrade. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon domin jin wani maudu'i za mu zaƙulo muku kuma mu tattauna a kansa. Sai an jima.